An yanka ta tashi, murna ta koma ciki. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta nesanta kanta daga sanar da samun nasarar Binani, ta dakatar da tattara sakamakon jihar Adamawa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta soke sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa wanda REC ya baiwa Sanata Binani nasara a ranar Lahadi. Sannan kuma a wata sanarwa sabuwa wato INEC ta wallafa a shafinta na dandalin sada zumunta, ta sanar da dakatar da tattara sakamakon. Sannan kuma a ɗazu shugaban INEC reshen jihar Adamawa ya ayyana takarar APC a matsayin wacce ta samu nasara a zaɓen wato na ranar Asabar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta soke ayyana Aisha Ɗahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa. INEC ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Twitter a ranar Lahadi. Ga cikakken sanarwar a ƙasa. A janyo hankalin hukumar kan ayyana wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa da baturen zaɓe wato REC ya yi duk da cewa ba a kammala zaɓen ba. Abin da REC ɗin ya aikata ya saba ƙarfin iko na baturen zaɓe, an soke kuma ba shi da wani tasiri. Don haka, an dakatar da ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen na ciko. An kuma gayyaci baturen zaɓen da dukkanin masu hannu a lamarin zuwa shedikwatar INEC da ke Abuja nan take. Sannan kuma legit.ng ta fahimci cewa an shiga rudani da kace na ce bayan kwamishinan INEC na Adamawa ya sanar da Sanata Aishatu Ɗahir Binani a matsayin wacce ta ci zaɓen Adamawa. Kwamishinan ya bayyana haka ne ana dab da dawowa ci gaba da tattara sakamakon cikon zaɓen gwamnan wanda aka gudanar ranar Asabar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023. Har zuwa daren ranar Asabar, INEC ta iya kammala tattara sakamakon ƙananan hukumomi 10 daga cikin 20 da aka gudanar da cikon zaɓen. Ta ɗage aikin zuwa ƙarfe 11 na ranar Lahadi na safe. A halin yanzu INEC ta soke sanarwar da REC ya yi, ta kuma umarci ya tafi Abuja domin jin dalilinsa na ɗaukar wannan mataki. A wani labarin kuma mun haɗa muku jerin matan Arewa da suka ci tura. Sannan kuma a wani labarin na daban kuma mun ayyana muku jerin matan Arewa da suka ciri tuta a siyasar Najeriya da maza suka yi kaca, wato da maza suka yi kaka gida. Ko a zaɓen bana na shekarar 2023 ana ƙiƙiƙaƙa da Sanata Aishatu Binani a kujerar gwamnan jihar Adamawa, lamarin da a yanzu ya ɗauki sabon salo a siyasar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode.